أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shanai da ainihin malamai da sharifai al'umma baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da wannan rana da kuma wannan waƙati. Na san wasu za su ce kwana biyu ba ma jin Taskar Asirai, me ya faru ne ba mana bidiyo? Wallahi lafiya ƙalau, kawai sungulloli ne suka ƙaru da kuma wato ayyuka daban-daban insha Allahu ta'ala. To sai ya zamana wato lokacin ba a samun shi sosai kamar da. Insha Allahu ta'ala, ga wani wato sirri ko in ce tsaraba da muka dawo da shi, kuma insha Allahu za a wato fara jin mu akai-akai da yardan Allah ta'ala. Abun da ake tanada, ko in ce kafin na yi bayani, sirri ne da ya danganci jan hankali ko soyayya ga wanda yake fama da maƙiya ko duk harkan da ya yi baya samun ci gaba, ko irin abun da ya shafi ƙiyayyan mutane, duk abun da ya yi kowa na ƙinsa, duk gun da ya je ba a son sa, maganin farin jinin kowa da kowa, ko da yana kasuwanci mutane za su so shi da kasuwancinsa. Abin da ake wato nema, ana neman wato ganyen ɗoɗɗoya, ganyen ɗoɗɗoya guda 21. Sai a samu wato bayan an samu ganyen ɗoɗɗoya guda 21, za a samu wato turare mai ƙamshi, irin turaren da kake shafawa, ko turare irin Binta Sudan ko turaren duniya ko Wardifas ko dai irin turare dai na fashion mai ƙamshi da kake shafawa. Yawwa, to za a same shi, sai kuma wato ka buɗe cikinsa. In ka buɗe cikinsa, wannan wato ganyen ɗoɗɗoya guda 21 za ka zuba su a ciki, sai kuma ka samu gishiri kaɗan ka zuba a ciki, sai ka ajiye shi sai ya kwana kaman 3, sai ka ɗauka duk lokacin da wato ka yi wanka za ka fita gun aiki ko ofis ko wani wuri, sai ka shafa wannan turare. Insha Allahu ta'ala duk wanda ya ji ƙamshin a daga nesa ne ko daga kusa ne, namiji ne ko mace ne, yaro ne ko babba, insha Allahu zai so ka kuma zai so abun da kake yi. Haka za idan mace tana neman mijin aure za ta iya yi, ko wato namiji yana neman matan aure zai iya yi. Amma matan aure musamman masu fita wato wajen aiki ko kuma masu harkan kasuwanci bai dace su shafa ba ko su haɗa wannan turare ba, domin zai iya zama haɗari ga auratayyansu, don duk namijin da ya ji zai so su, zai ji sha'awansu da dai sauransu. To a nan za mu dakata ‘yan uwa, sai a yi sharing da liking. In yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai tarin albarka na Taskar Asirai Malam TV, ka yi subscribing na channel namu, ka danna alaman all, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan a yi mana sharing. Sannan ‘yan uwa kada a manta da kayayyaki da muke wato producing muke saidawa, da ya shafi akwai wato zobuna ingantattu, kama daga azurfa, tagulla, da waɗanda suke da sirri daban-daban irin jalabi, dafa'i, da masu duwatsu masu daraja a Hajarul Karima. Kar a manta da magungunan cututtuka daban-daban muna badawa. In a kusa mutum yake ko a nesa zai iya tuntuɓan mu. In ya kama aikawa ne za a aika mai, a kusa ne zai iya zuwa. Haka idan wato bayan haka akwai turaruka da muke saidawa da ya shafi turaren ayyuka almajirci daban-daban, turaren wuridi manya da ƙanana, kowane iri ne, kuma mutum ko a Najeriya yake ko a wajen Najeriya, muna aikawa in an saya. Za a iya tuntuɓar mu ta lambobin wayan mu wanda aka saba aka san mu. In ba mu ɗauka ba sai a yi mana magana a WhatsApp channel, a WhatsApp namu. Insha Allahu ta'ala muka zo muka gani za mu ba da amsa biiznillahi ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.